Irin gudunmuwa da Shehu Tijani ya bayar a cikin addinin Musulunci. Malaminmu Sheikh Ahmad Tijani, Fikihu Sunna wal Hakika, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya yi mana bayani irin gwagwarmaya da Shehu Tijani ya yi a wurin neman ilimi da bin bayin Allah sufaye, har Allah ya masa fatahi, shine mai ya sadu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi wannan tarika da muke yi mai suna tarika Tijjaniya. Akan haka, maudu'inmu na yau shine muna tare da babban malaminmu, malam zai mana bayani. Akaramakallah, mecece tarika Tijjaniya? Tarika Tijjaniya, bayan ga shi mutum na musulmi, wai kuma yayi wani abu wata sunanta tarika Tijjaniya, wata sabuwar addini ce ko dai me? Mecece tarika Tijjaniya a taƙaice? Wannan shine abin da za mu ji a bakin babban malaminmu. In ka shirya, faltatafaddal mashkuran wa jazakallahu khairan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dubun dubatan godiya ya tabbata ga Allah, sarki gagara misali, wanda a ganin damansa ya kaddara saduwanmu a wannan tasha mai albarka, ba don komai ba domin mu amfanar da juna akan lamari na addinin Islama da tarika na Attijaniya. Babu shakka, kamar yadda malamina ya kaddamar da ni wannan maudu'i, kusan mun san malam har yayi ta'alifi a ciki akan fahimtan mecece tarika Attijaniya. Ta haka za mu yi gwargwado, in mun saya malam ya cika mana da waton ta'aliki akan wanga karatu mai girma. Gabanin mu fara karatu, muna godiya da addu'a da fatan alkhairi zuwa ga maulanmu Za'imul Harkati Tijaniya Alghaniya, Ubangijinmu Allah kara mai lafiya da yawan kwana. Haka nan malummanmu na gari, tun daga limamin gari har zuwa na'ibi ubana da sauran, muna roƙon Allah ya kara musu lafiya, Ubangijinmu Allah ya kara yadda da su. Ina gaisuwa zuwa ga shehu na mudiri na madrasatin Najahiyya al-Islamiyya, a Sheikh Uthman Jibril, wanda yake na'ibin ababu, Allah kara mai yawan kwana da lafiya, da sauran malummanmu Qur'anan wa ilman, wanda yake sun koma ga Allah, Allah jikansu, waɗanda ke raye kuma Ubangijinmu Allah ya kara lafiya, ya sa kuma a cika lafiya. Taba'an tarika Tijjaniya tarika ne na sufaye, wanda Ubangijinmu Allah a ganin damansa ya bayyanar da wannan tarika a hannun maulanmu a Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Maluma na gaya mana ko ba yaushe cewa ana nasabta wannan tarika ne zuwa ga Sheikh Tijani saboda shine Allah ya ga dama ya bayyanar da wannan tarika a hannunsa. To amma tarikan ba nashi ba ne. Darika wannan Abu ne na Allah, abu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haka a darikar Tijjaniya ba ka jin ana ambaton sunan Shehu, sai dai Allah, sai dai salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haka wani malami ke cewa, inna tariqata Tijjaniya tariqatu ilmin wa ma'rifatin wa amalin wa ikhlasin. Wanga tarika na Tijjaniya, tariqatu ilmin, darika ne na ilimi wanda yake in ka saurari babban malamin nan namu wanda ya zo wancan bakwai ya ba da tarihi na Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, zaka ji yana zance kamar haka: Shehu ya haddace Alkur'ani yana shekara 7. An ba shi dama ya yi fatawa shekara 16. Wannan sai da ya wannan ijtihadi gaba ɗaya, sa'annan ya shiga anya na neman saduwa zuwa ga Ubangiji a sauwake. Ta haka tarika, wannan tarika ne na ilimi. In ka binkici khalifansa alal itlaq, Maulanmu Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu, hadda wanda yake makiyinsa yana mai shaida da hidima na ilimi. Hal ya buga littafi, ya samu littafin suna Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Shehu ya ce a wayar da talikai cewa ilimi shine shugaba a cikin komai. Ta haka dukkan wanda ke intisabi zuwa ga tarika a Tijjaniya, yana da kyau na farko ka nemi ilimin gane addininka, ibadu da kake yi, ka yi ƙoƙari ka san abin da kake yi. Sa'an nan ka yi ƙoƙari dukkan waɗansu hujjoji da ke kumshe da ɗarika a Tijjaniya, in kana ciki, ka yi ƙoƙari ka san su. In ba haka ba, za ka zamo rataye ne, don ba abin da kake jinjina da shi. Ran da aka so a kakkabe ka, sauƙi ne a kakkabe ka, ka rabu da darika. Ta haka wannan tarika ne na ilimi. Ya kai mai sauraro na, dan ɗarika a Tijjaniya, kar ka zauna baka san hujjojin abin da kake yi ba. A tashi a nemi ilimi, zai taimaka. Malam ya ce wa ma'rifa, wanga ɗarika darika ne na sanin Allah. Ubangijinmu Allah, in baka san shi ba, ba za ka iya bauta wa Allah yanda ya kamata ba. To akan wannan ɗarika za ka san Allah matukan sani a gwargwadon iko. Malam ya ce wa amalin, wanga ɗarika darika ne na aiki, ba abin makiwuyata ba ne. Hal ka karɓi alkawali na wannan ɗarika, to ka karɓi aiki wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah da yardan Allah. Ta haka kana ganin galiban akwai abin da 'yan ɗarika Allah ya fifita ku don falala ne akan waɗanda yake ba 'yan ɗarika ba. Saboda darika ne na aiki, duk wani abin da za a ce akwai lada, galiban ɗan darika bai damu da ina ma hujja ba. Kawai zai tashi ya yi, an ce nafula na safar, zai yi nafula, saboda ya san mutum ba zai taɓa yin nafula ya samu laifi ba, sai dai lada. Har ya kai wani yana gadara cikin wasa yana cewa, ku 'yan darika, duk abin da za mu zo da shi kuma ku yi, amma wanda ku kuka kawo mu ba mu yi. Ya ce mun zo da halaka, kun kama. Mun zo da musabaka, kun kama. Mun zo da tahajjudi, kun kama. Sai muka ce mai a'a, Ai ba kun zo da shi ba ne. Wanga ɗarika ɗarika ne na aiki. Duk lokacin da mutum ya ga abin da akwai lada a ciki, yana ƙoƙari ya tashi ya yi ne. Ba ruwansa ta hannun wa wannan abin ya fito, wa ya yi bayani kan wannan abin, har dai abin aiki ne da kuma ake samun lada. To haka ma muka san iyayenmu dama, sai kaga ana ƙoƙari ne, fastabiqul khairati, ana riganganto a cikin aiki na alkhairi. Taka tarika tarika ne na aiki, ba tarika ne na waton na kiwiya ba. Malam ya ce wa ikhlasin, wannan ɗarika hanya ne na salkake zuciya kadaita Ubangiji. Ko da yake akwai wata fahimta a nan, in ka binkici yanda wa'yan suke ɗarikan, sai ka ga nasu tarikatun ne littakhallus wa laysa lil ikhlas. Menene takhallus? Ya ɗauki alkawali da Allah zai ringa yi wa Allah, zai dinga istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Wannan ya ɗauki alkawali. To amma da yake alkawali ne, yana son ko ba yaushe ya sauke alkawalin a kansa, kamar tilas ne, ba don ya wanke zuciyarsa ba. Ta haka za ka ga mutum na wiridi ya kunna talabishin. Ma'ana wannan tarikatun ne littakhallus, ma'ana in dai fidda alkawalin da na yi a kaina, amma ba zuciya na ta samu nasuwa ba. Ina kiran Allah da duban talabishin zai kasance daidai? Ina kiran Allah da duban ball zai yi daidai? Ina kiran Allah da zama wurin fira zai yi daidai? In ana yin wannan, ya zama tarika ne littakhallus wa laysa lil ikhlas. Kana ƙoƙarin ka sauke alkawalin da kai da Allah, amma ba kana ƙoƙarin zuciyanka ta wanku ba ne. Ta haka wannan tarika, tarika ne lil ikhlas wa laysa lit takhallus. In mutum zaka kira Allah, ka nasu, duk wani abin da zai zo ya shagalantar da kai, ka nisanci gabarin wannan abin. To in an yi haka, za a samu ikhlasi yanda ake buƙata ga duk wanda ya karɓi wannan hanya. Malam ya tambaya menene tarika? Shine malam ke cewa ibaratun anil wirdaini wal wazifati wa dhikril juma'a. Yace in an ce ɗarika, ba wani abu ne da yake fahimtansa na da wahala ba, a'a. Yace ibara ne ga wirdi guda biyu da wazifa, sa'an nan da hailala, shine zikiri na Juma'a. Wannan shine rukunan ɗarika, shine asalin ɗarika. Malam da ya min tambaya a cikin talifinsa ya ce ɗarika Attijaniya wani makaranta ne wanda ana shiga don a taimaka wa juna a wurin kiran Allah. Dama Kur'ani Allah na cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaka wa juna a wurin bin Allah da nagarta, kada ku taimaka wa juna a wurin laifi. Ta haka ɗarikar Tijaniya ɗarika ne na ikhlasi, ɗarika ne na taimako akan zikiri, ɗarika ne na wanke zuciya, ɗarika ne na aiki. Wannan ɗarika abin da ya gyara shi, hatta gabanin a baka akwai shurut. Wa'anga shurut yana da kyau a kiyaye. In ka dubi shurutun, suna ahala wannan ɗarika. A cikin shurutun, gabanin a ba mutum wannan ɗarika fa, sai iya dawwama da ba da salloli guda biyar waɗanda suke wajibi a kansa, ya ringa ba da ita a cikin lokacinta, ya kula da nasuwa a cikinta, ya kula da ruku'insa ya cika daidai, sujjada, sayuwa, zama, duk ayyuka na sallah wanda yake za a kula da ita.
Gabanin a ba mutum darika sai an yi lura da wannan abin. Mudawamatu ala salawatil khams al mafruḍa. Ya dace mai shi na dawwama, yana ba da sallolin, yana cika rukunanta, yana nasuwa a ciki, ba irin waɗansu salloli sallan arifai ba, waɗansu arifai da yake ba a san su ba. Babu sallah da juye-juye, a'a, sallah ba a yin ta da juye-juye. Ai waɗansu malumma na cewa in kai haraka guda uku a cikin sallah, wanda take ba ta cikin sallah yana ba ta sallan mutum. To ta haka gabanin a baka wannan ɗarika, sai in kana kula da sallolinka guda biyar. Yana cikin sharuɗɗa, in ka karɓi, in an baka, za ka dawwama a kai hal sai ka bar duniya. To Allah mun roke ka, yanda aka fara da mu, Allah ka sa a kare da mu. Allah mun roke ka, abin da zai zo ya sa mu yanke, Ubangijinmu Allah kai mana shamaki ga barin wannan abin. A cikin sharuɗɗa, kulawa da hakkin iyaye. Wannan fa gabanin a baka darika kenan fa, yana cikin sharuɗɗa. To wannan sharuɗɗa ba da muke korowa sun qualify wannan ɗarika. Abinda za a duba jikin mutum a damka wannan ɗarika zuwa gare ka, in ka binkici wa'annan ababa ba kawai yana nuna ma lalle wannan hanya ne na Allah. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rukunan wannan ɗarika abu ne guda huɗu: lazimin safe da lazimin marance, sannan ga wazifa, sannan ga zikiri na juma'a. Wannan malam shine darikan. Bayan wannan, duk wani abin da mutum zai aikata in yana cikin ɗarika, yakan yi wannan abin ya zamo aiki ne na sufaye, amma ba shi ne asalin darika ba. Yakan yi wa abin da mai shi zai yin bata ne, amma ba shi cikin darika. Ta haka in kana son ka san ɗarika, ka yi ma 'yan darika kuma waton adalci, to ga ɗarikan: zikirin safe, zikirin marance, wazifa da zikirin juma'a. Wannan shine rukunai na ɗarikar Tijjaniya, wannan shine ɗarikar Tijjaniya. Duk wani abin da zaka gani bayan wannan, to jama'a ka koma asali. Bari in shigar da wannan mas'ala sa'an nan mu wuce. Akwai mas'ala na auren 'yan Krista, ahlul kitab, da Yahudawa. An tambaye Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, yadda Allah ya tabbata a kansa, hukuncin auren ahlul kitab. Abdullahi Ibn Umar, yadda Allah ya tabbata a kansa, sai ya ce Kur'ani dai Allah ya nuna a aure su, kuma a Kur'ani akwai wata aya da ke hana a aure su. Sai aka tambaye shi wata aya ce, ya ce Allah na cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Sai ce to wani mushrika ke tafi wanda ta ce Allah uku? Akwai shi? Wani mushrika ce tafi wanda ta ce Allah uku? Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar da ɗiyanku ku ba mushrikai. Sai tambaya, wani mushriki yafi wanda zai ce Annabi Isa Allah? Wani mushriki yafi wanda zai ce uwar Annabi Isa Allah? Wani mushriki zai yi wannan yafi wanda ya faɗi wannan? Sai suka ce babu. Yace to in babu, shi dai Allah ya hana mu auren su akan wannan aya. Wanga mas'ala sai aka tambaye Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kan gazance da sahabin manzon Allah yayi akan auren ahlul kitab. Ina ra'ayinka ko fahimtanka a cikin wannan? Sheikh Islam sai ya ce Allah ya ba da dama a aure su nazaran ila asalin wannan addini. Ya ce saboda asalin Krista ba cewa Allah uku, asalin shi tauhidi ne, Allah ɗaya ne.
Ta haka nazaran zuwa ga asali yasa Allah ya ba da dama a aure su, ba abin da suka kago suka sa a ciki ba. Ma'ana in wannan haka ne, to kai da kaga an kago wani abu an raba ma ɗarika, koma asali. In ka koma asalin zaka mana adalci. To asalin shine lazimin safe, lazimin marance, a wazifa da zikiri na Juma'a. Shin akwai hujja akan wannan? Tabbas akwai hujja. Qur'ani Allah na cewa, Suratul A'raf aya na 205 ko, waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Wannan umarni ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da mu ake. Ka ambaci Ubangijinka, inji Ubangiji, tadarruan, kana mai kankan da kai. Nan muke cewa aikin falil ikhlas ne walaysa litakhallus. In za ka yi zikiri, ka kankan da kanka a wurin wannan zikiri. Wa khifatan, sa'an nan da tsoron Allah. In za ka yi zikiri, a sa tsoron Allah a ciki. Akwai wani wurin in ka shiga wazifa ka yi mamaki, lalle wannan litakhallus ne walaysa lil ikhlas. Yanda ake yin abin, ana sauri a rabu da abin, babu nasuwa a ciki. Ba a ki saurin ba, to amma a sa nasuwa da kankan da kai, a san inda muke zaunen nan muna tare da Allah, muna tare da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Taka uskur rabbaka fi nafsika, a cikin zuciyarka, ma'ana ba a bayyanawa. Tadarru'an, kana mai kankan da kai, wa khifatan, kana tare da tsoron Allah, wa dunal jahari, koma bayan bayyanawa. Ubangiji sai ya ce bil ghuduwi wal asal, farkon rana da ƙarshen rana, safiya da marance, kuma za a yi ta a cikin zuciya. Dan Allah, ba haka muke yi ba? Muna lazimin safe, mu yi lazimin marance, kai kada makadaici kuma a zuciyarka daidai ga wanga aya. Domin uzkur nafsaka aka ce, Allah bai ce uzkuru rabbakum ba a nan, uzkur rabbak. Taka yana daidai da yanda muke yin shi. Yasa maulanmu yake cewa nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani Allah.
Allah Allah ibadallahi, Allah Allah ibadallahi.
Ce tariqa ma dil fadli war ridwani ussisa bi sunnati wal furqani.
Khani Allah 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 ibadallahi, Allah Allah ibadallahi.
To alhamdulillah, sahibul faida radiyallahu ta'ala anhu ardahu wa anna bihi amin, ya ce wannan ɗarika ussisa bis sunnati wal furqan. In ka koma kayi bincike, zaka ga ayoyin Allah ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wannan aya ya mana bayani na lazimin safe da lazimin marance. Abin ban sha'awa cikin wannan aya, sai Allah ce wala takun minal ghafilin, kada ka zamo cikin rafkanannu. Ma'ana wanda bai ambaton Allah safe, bai ambaton Allah marance akan sifa da Allah ya nuna, yana cikin rafkanannu. To kai wannan da ka san wannan aya, kada ka kasance a cikinsu. Ta haka in baka lazimin safe, lazimin marance, ina tsoron a ambace ka da gafili. Ina ma tsoro ka zamo gafili, wallahu a'lam. Sa'ilin nan mu komo wazifa wanda muke yi galiban bayan Magrib, amma kowane lokaci ana iya yin sa. Wannan ana yin sa ne a cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, riwayar Anas bin Malik, Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Sahabai sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma riyadul janna? Annabi sai ya ce musu hilku dhikr. Manzon Allah na cewa idan kuka cude da dausayi na aljanna, to ku zauna ku yi kiwo, kuma ku zauna ku yi kiwo da wannan dausayi na aljanna in kun cude da ita. Sahabbai sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene dausayi na aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hilku dhikr, inda aka yi zobe ana ambaton Allah. Babu shakka duk lokacin da ka karanci wannan hadisi akan ruwayan Anas bin Malik ga hankalinka ba inda zai koma sai zama da ake yi na wazifa galiban bayan Maghrib. Lalle ussisa bis sunnati wal furqan. Rukuni na ƙarshe shine zikiri na Juma'a wanda muke ce mai hailala. Wannan ma Qur'ani Allah na ce mana fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ranar Juma'a in an gama sallah ta Juma'a, ku wasu ban kasa ku nemi abinci, ku wasu a ban kasa ku nemi halalinku. Bayan haka ku dawo ku hadu. In kun hadu, abin da za ku yi, ku ambaci Allah da yawa, ku ambaci Allah mai yawa. Wannan shine wato hujja na hailala da muke yi ranar Juma'a. Kuma hadisi yana nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar Juma'a akwai wata fiyayyen lokaci wanda Allah ba a rokan Allah a ciki sai dai Allah ya karɓa. Yawan malumma masu bayani sun ce wanga yana farawa ne bayan la'asar a ranar Juma'a. To ta haka dukkan wanda bayan la'asar zuwa faɗuwar rana za ta riske ka kana ambaton Allah, kana mai kankan da kai, kana sa tsoron Allah, kana kaunan Ubangiji, to akwai wuya a ce baka yi rabo ba. To Ubangijinmu Allah ya ba mu wannan rabo mai yawa. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ɗarikar Tijjaniya. Wani abin da zai zo bayan wannan wani abu ne, in ma ya zamo cikin tasawuf ko kuwa a'a ya zamo shiririta. To malam da ke muna bayani na ɗarika sai ya ce wa kullul mutamassikina biha min a'immati ulama'id din. Ce duk waɗanda ke riko da wannan ɗarika a Tijjaniya suna cikin manya-manyan shi a gabanin malumma na addini. Wannan kuwa tabbas ne. Har ya kara yana cewa wa humul marja'a fil islam wa ulumihi. Waɗanga masu riko da tarikar Tijjaniya, in kayi binkice, kayi sokaci lamarin addinin Musulunci da ilimi na addini, wannan su ne marja'i. In ka shiga garurukan da akwai su, su ne shugabanni. Koya ake zagi su a garinsu, in ba ko na Musulunci ya sauko sai ya je wurinsu. Matsala in ta wuyata sai an bi kansu, in dai kan addini ne. Wannan kuwa lamarin haka ne, ba wai ba. Afirka Musulunci ya shigo ne ta hanyar sufaye. Allah ya kiyaye wannan Musulunci kuma hanyar sufaye. In za a baka labarin nan Ghana, lokacin da sukurai suke na 'yan Krista ne, kuma in baka zo da ɗanka ba ka biya lampo. Malumma mu Allah ya saka musu da alkhairi, ana tashiwa a je a ɗauko malami sufi a zo da shi garin nan, su ce su ma sun buɗe karatunsu saboda su samu kuɓuta ga barin kamun gwamnati. Wannan shi ya kiyaye mana addinin mu. To wanga addini ya kiyayu ne a hannun waɗanga malumma sufaye 'yan darikar Tijjaniya. Al'umma Annabi na.
Akramakallah, kamin ka ci gaba ta wannan bayani, wannan tariƙa Tijaniya, rukunai da kai bayani, lazumin safe, lazumin marance, wazifa, hailala, wasu aura da ake karantawa a ciki?
To Allah ya saka da malam da alkhairi.
Abinda ake karantawa a ciki shine da safe za ka yi istighfari 100. Bayan istighfari sai ka zo da manzon Allah ya yi wasita tsakaninka da Allah, sai ka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati 100. Sa'an nan in ka gama sai ka shiga hadaran Allah ka yi la ilaha illallah 100. Ta haka bayan ka wanke kanka da istighfari, sai ka doko masoyin Allah ya zama wasita tsakanin kai da Allah, sai ka yi ma annabi salati 100. Bayan shi sai ka shiga a hadaran Allah da kansa, ka je ka salkake Allah, ka yi la ilaha illallah 100. Haka lazimin marance, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Wazifa za ka yi istighfari 30, a yi salatin annabi 50, a yi la ilaha illallah 100, sai a zo da Jauharatul Kamal 12 da alwala na ruwa ko salki na ruwa. In ba alwala sai a yi Salatul Fatihi 20. To a nan akwai falkarwa, ana mana tuhuma cewa muna cewa in ana jauhara manzon Allah na zuwa ya zauna tare da mu sallallahu alaihi wasallam. Taba'an in ka koma ka yi tunani a cikin karatun nan da wannan zance, ai sauƙi ne wannan magana. Saboda a wurin karanta jauhara kana cewa Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmati rabbaniyati wal yakutati zuwa ƙarshe. Bayan ka yi ma annabi salati ka ce Allahumma salli, da ka ce wa sallim ka yi ma annabi sallama. Annabi kuwa na cewa dukkan wanda ya min sallama Allah na komowa da raina ya sa mini, sai in na mayar da sallaman mai shin. To akan haka lokacin da kai ma annabi salati da sallama kana zaune a zawiya, manzon Allah zai ansa sallamanka, wanda ba shi kusa da kai ya ansa sallamanka. To akan haka wani fahimta ne ba fada ba ne. Manzon Allah yana tare da mu a zawiya in muna karanta jauhara, nan ma a cikin zuriya yanzu da muhimmin manzon Allah salati da sallama zai tare da mu, muna mai sallama zai ansa. Ga wanda ba shi kusa da kai ya ansa sallamanka. Ta haka ya kamata mu gane wani abin kiyayya bai sa mutum ya gane gaskiya. Ubangiji mu Allah ya sa mu gane. To al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina nasiha zuwa ga waɗanda ke cikin ɗarika, a yi ƙoƙari in za ka zo zawiya ka riƙa yaranka ka zo da su, ɗiyanka ka ringa kawo su a zawiya ana wazifa tare da ɗiyan nan naka don su tashi da wannan hanya wanda yake na Ubangiji. Abin ban mamaki, za ka ga mutum na cikin ɗarika shekara ya fi 40, amma sai a samu yaransa gaba ɗaya ba wanda ke ɗarika. Ba komai ya kawo wannan ba, sakaci da renon yaran akan wannan ɗarika. Ta haka muna nasiha duk wanda ke cikin wannan ɗarika, in za ka zo wurin zawiya kama hannun yaranka da manyan da ƙananan da matan duk ka zo da su a zawiya, saboda Allah ya cishe su ya ba su wanga tarbiyya wannan ɗarika su gaje ka bayan ka su rinka maka addu'a na gari. In ba haka ba akwai magana gaba. Ubangijinmu Allah ya sa mu gane. Sa'an nan mu da ke cikin wannan ɗarika, in ana neman ɗan tauhidi don Allah don annabi, wanda ke samun ya ce la ilaha illallah 300 a rana ɗaya, akwai ɗan tauhidi da ya fi shi? Kai da ke samun ka ce la ilaha illallah 300 rana ɗaya, za a yi batun ɗan tauhidi, akwai wanda ya fi ka? Akwai wuya. To amma yau in za a siffata mu sai a siffata mu da shirka. Wa'yansu ne masu son girma, shugabanci, arziki, jama'a, sai su ce 'yan darika mushrikai. Amma ka gane ya kai ɗan darika, duk lokacin da wani ke wa'azin shirka bai buga sunanka ba, to ka taimake shi ku yi wa'azin, ka taimaka mishi, domin in ana neman ɗan tauhidi bayan ka ne.
Kai ɗan darika, duk wani ɗan tauhidi wallahi bayan ka ne, kai da ke faɗi la ilaha illallah 300. To amma mu nisanci abin da zai sa a tuhumance mu. Menene nisantar? Shine wani nanan ya fito da kansa, an gane shi yana da turu. Wani na fitowa kan talabishin, ga hoton Shehu ga turu. Kaga wannan suna bata mana suna. Shi wannan ba musulmi ba ne, fadlan an yakuna tijaniyan. Ba musulmi ba ne balle ya san mu dan ɗarika. Mu da muke 'yan ɗarika, me ya kamata mu yi nahun waɗannan mutane in sun shigo cikin mu, in muna taro, mu bar aje su gaba. Wani lokacin sai mu doko wanda bai yi karatu ba dan turu, sai mu ajiye kujera gaba gaba a wurin maulidi, sai a ajiye shi. Wannan muna tarwiji shirka, kamar muna promote shirka, muna ba makiyi dama ya kire mu da shirka, alhalin mu ne 'yan tauhidi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa bari'tu min al-ishraki wa shakki wal ujubi bi hubbi rasulillahi fil mu'di wal kurbi. Yace na kuɓuta gabarin shirka, na nisanta gabarin shirka, masu shirkan ma ba su ba ni, ji Shehu Ibrahim. Wa'yanga kuma su ne shekhannan mu. To yaya za mu ringa alaka da 'yan shirka, muna ba su kujera gaba a cikin lamarinmu na addini? Yana komawa da mu baya, yana bar ana tuhumar mu da abin da ba haka ba, alhalin mu ne 'yan tauhidi. Ta haka ya kamata mu gane ba mu tuhumar mutum in ba mu san yana da turu ba. Amma lokacin da ya bayyana kanshi shi mai turu ne, to ya kamata mu guje shi, mu bi hanyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dama Shehu ya ce mana idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, ko mun koma Tauba, Allah ya ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Sai Shehu kuma ya ce shi ma bari'tu minal ishraki. Haka mu ma ya kamata mu kuɓuta gabarin waɗanda suke masu aikin shirka. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda lokaci,
An kara maka uku.
Akwai ababa kuma da muke yi ɗan darika saboda rashin fahimta, wallahi yana ci mana tuwo a kwarya. Shine duk wani aqida muzayyafa, duk wata afkar batila, in an zo da ita a cikin musulunci, mu ake samu. Wanda duk zai doko wani sabon aqidansa ko wani ra'ayinsa ko wani afkarinsa da ya shigo da shi, sai kaga bai samun mabiya da yawa sai cikin darika. Wanda ya kamata mu sa hankali. Akwai wa'anda yau suka bayyana suna zagin manzon Allah ne direct sallallahu alaihi wasallam, suna cewa za ka yi imani ne da manzancin manzon Allah ba manzon Allah ba. Amma in sun gama wa'azinsu akan rediyo, masu kira suna yabon su, jama'a in kaji sunan naki ne na 'yan darika Tijaniya. Akwai dabara da ake mana da mai shi ya zo da wannan nashi ra'ayin, dole 'yan izala sun mai raddi. Da sun mai raddi, gobe in ya komo sai ga yana zagi 'yan izalar. Da ya zage sai mu mai da mai shi masoyi. Wannan shi ke jan mu. Ba haka ba ne. Ko da ban mu mai shi raddi, kan mu mai da mai shi masoyi. Ya kai har cikin 'yan darika muna shiga, muna cuɗanya, muna taimako ga waɗanda ke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na cewa la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhud zaban ma balaga muddahum wala nasifahu. Kada ku zagi sahabbai da, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taka zagin sahabban manzon Allah laifi ne. Sai kai ɗan darika, masoyin manzon Allah, masoyin sahabban manzon Allah, masoyin 'yan gidan manzon Allah, sai kana cuɗanya wani mausimi na wa'ansu ababa da ake yi masu zagin sahabban manzon Allah, sai ka je ka shiga cikin su, kai da su kuna yi. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum.
Ya kamata mu sa hankali. Mutum bai zagi kowa ba sai Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar, sai matan manzon Allah suka tuhuma. Wallahi wanda ya tuhumanci matan manzon Allah Nana Aisha kafiri ne, kafiri ne. Ɗan darika, kada ka yi alaka da mai shin. Me yasa ya zama kafiri? Ka koma Suratul Nur, aya daidai 11, Allah ya kuɓutar da ita da shi. In Allah ya yi zance, mutum ya kiyaye yana faɗi ya karyata Allah, wanda ya karyata Allah kafiri ne. Sai a samu ɗan darika kana cudanya da waɗanga mutane da su, ba a ce ka zage su ba, ba a ce ka yi gaba da su ba, ka yi zaman lafiya da su, amma ka rabu da cuɗanya a cikin ababa da suke yi, saboda in ka yi wannan ka dace ka zama irinsu. Ubangiji mu Allah ya sa mu gane. To ina jin nan ne za mu saya da karatunmu, kuma muna roƙon Allah ya sa abin da muka faɗi mun faɗi katari, wanda muka faɗi katarin ƙoƙarin malumman mu ne. Ubangiji mu Allah ya saka musu alkhairi. Wanda yake mu kuskure kuma dama almajirai muke, ayi mana musamaha. Ubangiji mu Allah ya ba mu fahimta da ilimi mai albarka. Wa ila waqtin akhar, yaf'alu Allahu ma yasha. Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode ma babban malaminmu Imamu Malik, Fadilatu Sheikh Ilyas Ali Al-Mushakir, wanda muka fi sani da Malam Agege. Mun ji bayanai da ya mana. Mun ga duka malam ya ajiye mana. A ƙarshe da malam ya nuna mana ire-iren wa'anga masu zuwa da wasu sabbin ra'ayoyi, yawancinmu muridai 'yan Tijjaniya ake kwasa. Me ke kawo haka? In kuka zauna kuka ce ba ku karatu, shehunanmu kullum ana ta magana, ku yi karatu, ku yi karatu, ga mu kuma da gaggan malumma wa'anda in mun je mun kwanta a gabansu za mu yi karatu mai albarka. Amma yawancinmu kiwuya ya sa ba a karatu. Kowa dai washi ya yi kuɗi, kowa washi ya yi kuɗi ko ta wani hanya. Yawanci abin da ke kawo mana haka kenan. Amma in kuwa ka san kanka, kai ɗan Tijjaniya kana karatu, zai yi wuya wani ya kawo wani ra'ayin banza ya zo ya ja ka. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Malam, Allah ya kara lafiya da yawancin rai, Allah ya saka da alkhairi. Wanga wa'azi bai yiwuwa sai da taimako.